Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz, babi na uku. Cikin ƙudura ta Ubangiji sai ga ciki ya bayyana jikin Laila. Murnar da suka shiga ba ta misaltuwa. A hakan suka yi ta renon cikinsu daga ɓangaren iyayen Laila har da Junaid. Har cikin Laila ya tsufa inda iyayenta suka nemi ta koma gabansu. Amma Junaid ya shafa ma idonsu toka ya hana ta koma. Wata rana naƙuda ta kama Laila. Ba ɓata lokaci suka nufi asibiti. Ba ta jima ba ta haifo santalelen yaronta wanda ya zarta kyawu ya zarta mahaifinsa. Murna da wannan family ɗin suka shiga ba ta misaltuwa. An yi shagali iya shagali tun ranar da aka haife shi ake rabon kayan arziki. Har ranar suna, yaro ya ci suna Hafiz. Hafiz yana shan gata daga wajen iyayensa har kakanninsa suna matuƙar ji da shi. Haihuwar Hafiz ya sa Maimun ta dawo gidan Laila da zama. Tana taya ta wasu ayyuka, kwana ne kaɗai ba ta yi. Laila ta ƙara jan Maimun a jikinta sosai. Haka su ma 'yan gidan su Maimun babu abin da Junaid bai musu. Haɗuwarsu da Laila alkhairi ne har sun manta rabon da su yi maraicin yunwa. Bayan wani lokaci, Hafiz ya girma ya isa sawa a makaranta. Duk wannan gatan da yake sha bai sa ya zama sangantarce ba. Iyayen shi suna ƙoƙarin ba shi tarbiyya. Hafiz tun yana yaro, yaro ne miskilin gaske, ba kowa ke ganin dariyar shi ba sai iyayen shi. Sai kuma in ya je gidan kakannin shi. Tun da ya tashi yaro ne mai son aikin ɗan sanda sosai. Abi ɗinsa kuma ya yi masa alƙawari in dai yana ƙoƙari a makaranta zai yi aikin ɗan sanda. Tun daga haihuwar Hafiz, Laila ba ta ƙara haihuwa ba. Maimun ita ma ta yi aure, inda ta yi aure da wani burin ta kwance a cikin ranta, kuma ta ci alwashin sai ta cika shi. Hafiz yana JS3 a makaranta rayuwar gidan ma'auratan ta fara canzawa. Rayuwa mai cike da farin ciki da jin daɗin Abi ya fara canzawa Ummi, yadda Hafiz ke kiransu. Kwata-kwata ba shi da lokacin Ummi bare na Hafiz. Babu abin da ke shiga tsakaninsu sai kyara sai hantara. Haka Ummi ta maida duk lamarinta ga Allah tare da rarrashin Hafiz. Domin ya shiga damuwa daga wannan sabon yanayin da suka samu kansu. Sannan ta gargaɗe shi da kar ya sanar da kowa wani matsala ya samu daga gun aikin shi. Rana kwatsam Abi ya ce zai yi aure. Ummi fatan alkhairi ta mishi tare da addu'ar Allah ya sa alkhairi a cikinsa. Ba a ɗau lokaci ba amarya ta tare. Ranar da ta tare Ummi tana zaune falo bayan ita ma ta yi taronta na 'yan uwa da abokan arziki. Abi kiran ta yi yana son ganinta. A ɓangaren shi ita da Hafiz. Ɗakin Hafiz ta nufa wanda ya takura kan shi da ƙyar ta ja shi suka nufi fat ɗin Abi ɗin. Da sallama ta shiga, wadda ta gani ce kusa da Abi ɗin ya saka ta sumar tsaye. Sauran sallamar ya idasa tsayawa bakinta. Haɗa haruffan sunan ta yi tamkar mai koyo. Maimun, Maimun, ke ce amaryar tawa, ke ce abokiyar zamana? Lu ta yi za ta faɗi, da sauri Hafiz ya tarbe ta ya riƙe ta. Abi da sauri ya taso zai nufo gunta. Abi, kada ka taɓa min Ummi, ka ƙyale ta. Kuka Hafiz ya fashe da shi tare da girgiza Ummi ɗinsa. Ummi na, ki tashi don Allah, ki tashi Ummi. Tunda Hafiz ya ce kar ya taɓa mishi Ummi ya tsaye kamar an dasa shi. Wani tausayin Laila ya ji da Hafiz. Ya san baya kyautata musu amma bai san abin da ke damun shi ba. Ji yake tamkar wani katun wanda ake ba umarni. Maimun tana tsaye ko motsawa ba ta yi ba sai girgiza ƙafa take. Tana wani shu'umin murmushi. Hafiz ruwa ya gani bisa tebul da sauri ya ɗauka ya fara shafa wa ummin shi a fuska. A hankali ta fara buɗe idanuwanta. Abin da ya faru ya fara dawo mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da Ummi ta dinga maimaitawa kenan har ta dawo natsuwarta. Kallon Abi ta yi tare da Maimun. Abin Hafiz, ka yi haƙuri. Ɓata maka lokacin da na yi fa. Allah ya ba mu zaman lafiya da juna. Riƙe Hafiz ta yi suka fita ɗakin. Hafiz ta nufa duk iya daurewar Ummi sai ga Ummi tana kuka. Yau da Abi ɗin Hafiz wata ya auro mata a matsayin abokiyar zamanta, tabbas ba za ta ji komai ba. Amma Maimun ce fa wacce ta san sirrinta ta san sirrin gidanta. Tunani ta ga ba zai mata ba sai neman saƙa mata wani abu. Tashi ta yi ta yi alwala, Hafiz ya suka miƙa al'amarinsu ga Ubangiji.
Ita kai Maimun ganin Abi zai bi bayan Ummi da sauri ta kalle shi. Ta hana shi zuwa, dariya ta bayan Abi ya shiga wanka. Laila kenan, an gaya miki ke kaɗai za ki ji daɗin ne? Ko ke kaɗai za ki auri kyakkyawan miji ne? Ke da haihuwa sai dai ki ga ana yi. Ba dai ke ba. Zan ta haifar wa Junaid 'ya'ya yadda zan gaji dukiyar shi. Ke da ɗanki ko sai dai ku gani baƙin ciki ya kashe ku. Flashback. Tun da Maimun ta ƙyalla ido a kan Abi ta ji duk duniya babu wanda take so kamar shi. Ga kuma tsananin kulawar da yake ba matar shi. Ga kuma tsananin dukiyar da yake da ita. Tun daga lokacin ta kwaɗaita ma kanta shiga gidan ko ta halin ƙaƙa, ko ta wace hanya ce. Gidan su Maimun ba su da wata cikakkiyar tarbiyya, domin mahaifinsu bai da ikon tsawatar musu. Domin sai abin da mahaifiyar Maimun ta ce za a yi a gidan Asabe. Maimun tana da yayye biyu inda duk sun yi aure, ita kaɗai ta rage. Masoya na ta fitowa Maimun amma ba ta da niyyar sauraron su. Burinta yana gun Abi. Baki ɗaya ta faɗa ma Asabe. Asabe murna ta yi da jin hakan. Suka fantsama neman malamai amma babu wata nasara kwata-kwata da suka samu. Maimun ganin sun ƙi samun nasara ta ɓangaren asiri suka dawo ta kissa. Ba tare da sanin Ummi ba, sannan Abi bai faɗa mata ba. Abi ya yi wa Maimun wulaƙanci, ya ce zai ɓatar da ita da iyayenta. Ya tsoratar da ita sosai. A lokacin wani mai rufin asiri ne ya nuna yana son ta. Ba don tana son shi ba ta amince da shi, amma kullum burinta yana gun Abi. Zaman Maimun da mijinta ba daɗi, kullum cikin takura uwar gidanta take da masifa da tuggu kala-kala. Tun shigarta ta hargitsa gidan tana mulki yadda take so. Tun da ta shiga ko ɓari ba ta yi ba. Sai da ta shafe wani lokaci sannan ta haifi ɗanta namiji. Shekarar shi 2 ya rasu, ta ji mutuwar yaronta. Amma bai sa ta saduda ba, mijinta ya gaji da halinta ya sake ta. Ta yi murna da wannan saki. Ko gama idda ba ta yi ba suka fantsama neman asirin da zai karkato da Abi gunta. A cikin wani ƙunsurmin daji can cikin wani ƙauye suka samu wani gawurtaccen boka da ya fara musu asiri a kan Abi. Tsafi gaskiyar mai shi. Asiri ya fara tasiri tunda Maimun ta je ofis ɗin Abi a kamfani ɗinsa. Sai da komai na Maimun ya ƙare a kan asiri don ta mallaki Abi. Ga shi yau ta mallake shi ya dawo hannunta saboda tsabar asiri. Dawowa labari. A haka Ummi suka ci gaba da sallah da karatun Alƙur'ani har barci ya ɗauke Hafiz. Amma idon Ummi babu alamun bacci. Can ta fara jin hamma sannan ta yi addu'a ta shafa filo ta ɗauko daga bisa gado. Ta gyara ma Hafiz kwanciya ita ma ta kwanta. Inda duk ta ji wani nauyin zuciyarta ya rage. Tana addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya da Maimun. Tabbas ta yi alƙawarin ba za ta taɓa nuna mata komai ba. Bayan wata 3, ba yabo ba fallasa zaman Ummi da Maimun, domin Ummi tuni ta sake da ita. Ta miƙa duk al'amarinta ga Allah. Duk makircin da Maimun take shiryawa gun Abi bai sa ya daina kula Ummi ba. Baki ɗaya ko ya manta da ita. Yadda su Maimun suka so, sai Allah bai nufa ba, sai suka juya gun Hafiz a raba shi da Hafiz. Kwata-kwata Abi ya ji bai son ganin Hafiz ko kaɗan. Nan Ummi ta sake shiga damuwa, ganin yadda Abi ke hantarar Hafiz. Hafiz da kukan shi ba tare da sanin ummin shi ba ya je ya sanar da kakanninsa, Hajiya A'i da Alhaji Rayyanu. Sun shiga tashin hankali ganin Hafiz yana cikin damuwa. Tattaro kayan shi ya ce zai dawo gun Gireni ɗinsa. Ummi rarrashinsa ta yi a kan shi kaɗai take gani ta ji daɗi. Amma ganin abin ya ƙi ƙarewa ta ba shi goyon bayan komawa. Inda dama ɗan gwaggonsa Halima kusan tare aka haife su, watanni ne tsakaninsu. Ahmed yana gidan kakanninsa. Maimun ta ji daɗin hakan, ita ma ta san lokacin Ummi na nan zuwa. Amma duk asirin da take kanta ya ƙi aiki a kanta har yanzu. Abi yana nuna soyayyar shi gare ta. Duk salon asirinta da makirci ta rasa abin da ta taka. Ta ƙi cin galaba a kanta. Bayan wani lokaci. Lokaci yana ta tafiya har zuwa lokacin Hafiz yana gidan kakanninsa. Inda abu ya lafa daga ɓangaren sa da Abi. Suna gaisawa ba kamar yadda ba su haɗuwa inuwa ɗaya ba. Ummi ta kwanta rashin lafiya, Abi ya kira dakta don ya duba ta. Bayan ya duba ta ya auna fitsarinta. Inda dakta ya tabbatar ma Abi Ummi tana da shigar ciki har na tsawon wata 4. Abi ya shiga murna sosai, inda Maimun ta shiga tsananin tashin hankali matuƙar gaske.
Ita ko ɓatan wata bata taɓa yi ba, ga Ummi da ciki. Ga shi Abi hankalinsa ya dawo gun Hafiz. Hafiz yana jin labarin Umminsa tana da ciki ya tattara ya dawo gida kusa da ita. Abi yana ba su cikakkiyar kulawa ta musamman. Farin cikinsu ya dawo wadda suka rasa. Ummi ta yi wa Allah godiya sosai. Cikin Ummi yana cikin wata na 9, haihuwa ko yau ko gobe. Dukkan wata siyayyar haihuwa an yi ta. Jiran haihuwar kawai ake. Wani dare an kwana da Ummi inda sun daɗe suna fira da ita da Abi. Maimun ba ta nan, ta yi tafiya ita da Asabe. Ummi sai da ta biya ɗakin Hafiz ta tofe shi da addu'a sannan ta koma ɓangaren Abi. Washegari aka nemi Ummi aka rasa, babu ita babu labarinta. Inda Abi yake faɗa sun kwanta lafiya lau. Wannan nauyin bacci ya ɗauke shi wanda ko sallar asuba bai farka ba. An shiga tsananin tashin hankali na ɓatan Ummi. Gidan rediyo, talabishin babu inda ba a kai cigiya ba amma shiru. Maimun ta dawo daga tafiya ta ji mummunan labari ta shiga damuwa ita ma ba kaɗan ba. Shiru-shiru babu labarin Ummi. Tuni aka fawwala wa Allah al'amarin shi tare da addu'ar Allah ya bayyana ta a duk inda take. In ta mutu kuma Allah ya gafarta mata. Tun ɓatar Ummi Hafiz ya ƙara komawa miskilin gaske. Babu ruwan shi da magana kwata-kwata. Maimun tana jawo shi jikinta amma kwata-kwata bai sakewa da ita. Wani irin muguwar tsanarta yake ji a ran shi. Ana haka sai ga ciki ya ɓullo a jikin Maimun. Lokaci yana tafiya Hafiz ya kammala karatun secondary school ɗinsa. Maimun ta haihu har yara biyu duk mata, Safiya da Malika. Abi fitar da Hafiz ƙasar waje shi da Ahmad suka haɗa har masters ɗinsu a kan kasuwanci. Burin Hafiz yana cikin ran shi, wato burin zama jami'in tsaro. Ba su daɗe da dawowa daga ƙasar wajen ba ya bijiro ma abinsa da hakan. Ba da jimawa ba ya tafi ƙasar Malaysia inda wata makaranta ta karantar aikin ɗan sanda take. Shekara 4 ake yi. Bayan Hafiz ya kammala ne ya fito da results mai kyau. Suka roƙi ya zauna ya yi musu aiki ya ce ƙasar shi zai yi mawa. Bayan ya dawo daga Malaysia ne Hafiz ya fara aiki a matsayin jami'i mai aiki da fararen kaya, wato jami'in sirri. Hafiz mutum ne mai ƙwazo a kan aikinsa matuƙa. Duk abin da ya sa a gaba sai ya cimma burin shi. Ya san kan aikin shi matuƙa. Inda ake ji da shi yana samun matsayin da a shekarun aikinsa ba zai kai ba. Amma saboda cancantarsa da ƙwazonsa yake samu. Inda ya je ƙasar Japan ya ƙara wani karatun na shekara 2. Har zuwa wannan lokacin babu abin da ke haɗa shi da Maimun. Duk irin faɗan da Abi ke masa amma yana jan 'yan uwan shi jikinsa fiye da Lika. A haka rayuwa tana ta tafiya Hafiz yana ta ƙwazo a kan aikinsa. Saboda cancantarsa a kan aikinsa a lokacin Maimun ta kawo Samira wato Mira ɗiyar yayarta gidan don cimma wani burinta. Har zuwa wannan lokacin babu labarin Ummi. Ba a san ko wace duniya take ba, a raye take ko a mace Allah masani. Dawowa labari. Hafiz yana barin supermarket inda suka haɗu da Hudayya. Babu inda ya wa tsinke sai ofis. Bai jima ba ya shiga mota ya nufi gida. Anty Maimun tana zaune a falo da wasu 'yan matasan 'yan mata. Ɗaya za ta kai shekara 14, ɗaya kuma 15. Amma in ka gansu za ka ce sun wuce haka.
Suna jin hon ɗin mota ƙaramar ta miƙe, "Lika, ga Brother Hafiz nan ya dawo." Wadda aka kira da Lika taɓe baki ta, "Ina ruwana da dawowar shi ne, face ya takura mana." Maimun kallon wadda ke tsaye ta yi, "Afiya, na rasa wannan rawar kan naki akan Hafiz. Bacin na ce muku ku daina shishshige mishi, ba son ku yake yi ba, bayan ku yake son gani." Afiya kallon mahaifiyarta ta yi wadda wannan maganar da take faɗa musu ya isa su hardace su. Tun kafin su kai hakan take musu irin wannan huɗubar. Ta yi nasarar cusa ƙiyayyar Hafiz a zuciyar Lika wato Malika. Amma Afiya wato Safiya duk yadda Maimun ke cusa musu ƙiyayyar Hafiz, ba ta ci nasara a kanta ba, ta ƙi yarda da hakan. Turo ƙyauren aka yi ya shigo da sallama. Da sauri Afiya ta ruga, "Oyoyo ya Hafiz." Fuskar Hafiz ɗauke da murmushi. Buɗe hannun shi ya tare da hugging ɗin Afiya. "Baby, yaushe kuka dawo ne?" "Bayan fitarka ba da jimawa ba ya Hafiz, sannu da aiki." Amsar jakar shi ta yi, "An kusa komawa hutun school shi ya sa ko kuka dawo. Ku ida mana da hayaniyarku."
Muryar Maimun ya ji. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.